A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da Ibtahlis Sihiri da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala dukkanin wani almajiri ko wani ɗan uwa wanda aka ce ma Ibtahlis Sihiri ya riga da ya sani. Saboda haka insha Allahu za mu yi magana a Ibtahlis Sihiri, kuma ya kamata duk ɗan uwan da ya ga wannan bidiyo ya danna mashi liking domin ya yaɗu a duniyar YouTube, sannan kuma ya tura ma wani ɗan uwansa domin shi ma ya amfana. Saboda wannan Ibtalis Sihiri za mu ba da shi ne babba wanda ya tara matsaloli, zai magance matsaloli na sihirce-sihirce da kuma idanu da kuma hassada da sauransu. Saboda haka lokaci ne ba zai ba mu dama ba da za mu yi bayani akan wa'innan ido, sa ido, kamar a sa mutum ido da hassada da baki da sauransu. Saboda haka yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar like a wannan bidiyo, sannan ka danna alamar share domin tura ma yan uwa domin su ma su amfana. Saboda haka yan uwa, kamar yadda muka sani cewa da fari sihiri kala-kala ne, akwai sammu, akwai makaru, akwai jifa da surƙulle da sauransu. A wani lokacin ma sihirin ma kala-kala ne da kuma yanayin shi da kuma hanyoyin da ake magance shi. Idan ka ga ana ta wahalar magance sihiri bai yiwu ba, to ya danganta da irin sihirin da mutum aka mashi, sannan kuma ba a bi hanyar da za a magance wannan sihiri ba. Saboda haka ne ake ta shan wahala. Amma idan ka samu malami wanda ya karanci abun, to zai fahimci wani sihiri ne aka ma kuma wani magani ne ya dace a baka. Domin sihirin ya kasu kashi-kashi, kamar yadda yan uwa ba sai mun tsaya mun yi dogon bayani ba akan sihiri. Duk wanda aka ce ma sihiri ya riga da ya sani. Kamar alal misali sihiri wanda za a lalata mutum harkoki, ko za a hana mace aure, ko za a yi ainihin lalata ma mutum harkokinsa ko abubuwansa ko lamuransa a kukkulle mai, shi ne za mu yi bayani. To a wani lokaci ana iya samun gashi ga mace ta isa aure, sai an fara biɗan auren sai abin ya lalace, sakamakon ba aljanu ba ne, sihiri ne aka mata. To wani lokacin irin wannan matsalar na shan wahala wajen magance ta, sakamakon sihirin ya kasu kashi-kashi, sannan kuma dole ne a wajen magance shi sai an bi hanyar da ya kamata kafin a iya magance shi. A wani lokacin kana ɗan kasuwancinka, wani sai ya sa ma baki ko ya sa ma hannu, abubuwan su lalace, ko ka ta rashin lafiya dai da sauransu, abubuwan ka su zo duk su tsaya. Insha Allahu ta'ala ko namiji ne aka mai sihiri kada ya yi aure, to ana samun wa'innan abubuwa da yawa kamar yadda yan uwa muka sani. To saboda haka yan uwa muka ce insha Allahu ta'ala a yau za mu share wa yan uwa hawayensu masu fama da irin wannan matsala. Wallahi duk yadda aka kulle ma harkoki, duk yadda aka lalata maka aikinka wai don kada ka yi ka samu ci gaba, ko an lalata maki harkokinki, ko an lalata miki kina budurwa, an lalata miki harkokinki, ba ki samun samari, sannan kuma ko kin samu samarin ba wa'inda za su yi aure ba ne, an yi an yi amma abin ya ƙi yiwuwa. Sannan kuma ko kin yi aure mijinki ya sake ki, ya zo ya miki asiri, an yi an yi ki yi aure amma abin ya ƙi yiwuwa. To wallahi wallahi tallahi ko mi aka ma, ko tsafi ko surƙulle, ko tsafi ko surƙulle, ko menene aka ma, wallahi a cikin kwana 3, a cikin kwana 3 wallahi za ka tabbatar da ka samu lafiya insha Allahu ta'ala.
To wannan sirri ne da muka kawo shi, wanda wannan sirri an same shi cikin littafin Talasamul Hindi mai albarka, wanda muna ma 'yan uwa wannan aiki, sannan kuma 'yan uwa sun ji daɗin shi, wasu suna ta godiya da sa albarka. Shi yasa muka ce to bari mu ɗauko sadakan wannan sirri mu ba 'yan uwa, sannan kuma dukkanin wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya taimaka ya tura ma wani ɗan uwansa almajiri domin su shi ma ya amfana. Saboda haka 'yan uwa, ga bayanin sirrin kamar haka insha Allahu ta'ala. Mai fama da wa'innan matsaloli a wa'inda muka lissafo, an lalata miki harkokinki, ba a hana ki aure, an lalata ma harkokinka, an hana ka aure, harkokin kasuwancinka sun lalace da dai sauransu. Dukkanin wanda aka ma sihiri aka sa mai hannu domin abubuwansa su lalace, to ga yadda zai magance wannan matsaloli cikin kwana 3 da izinin Allah. A yadda ake yi shine, za ka rubuta wa'innan ayoyi kamar yadda kake ganin su. Insha Allahu ta'ala, idan ka rubuta su, sai ka zo ka yi, ka wanke a jikinka da wannan ruwa. Idan ka wanke kowace gaɓa, kowace gaɓa na jikinka, ka wanke ko ki wanke, ko ki zo a alal misali, ko a zo in wani ne za a ma aikin, ko a bashi ya je ya wanke jikin shi, ko a ɗibi ruwa. Da fari za ka ɗibi ruwa ka yayyafa ma kanka wannan rubutun da kai ka wanke, sai ka wanke dukkanin gaɓoɓin jikinka. Idan ka wanke sai ka faɗi wannan ayoyi kamar haka.
Abɗalta jami'il ashari wa nahsi wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Bismillahir rahmanir rahim. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ilal azqani fahum muqmahun.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ya Allahu, ya Allahu,
inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan
ya hu, huwa, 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 hannanun mannanun,
insha Allahu ta'ala.
Subhana burhanu. Haka nan za ka karanta. To idan ka karanta a ƙafa ɗaya ya isa. Insha Allahu ta'ala, idan ka karanta ƙafa ɗaya ya isa. To sai ka zo ka je gobe ma da safe, bayan ka kammala duk abin da za ka yi, ka samu lokaci, sai ka ƙara maimaitawa zuwa gobe ma, ka ƙara maimaitawa. Haka nan za a yi tsawon kwana 3. To insha Allahu ta'ala, kowane irin sharri mutum ya maka, to wallahi ka rabu da wannan sharri, sai ya ga ci gabanka, ko yana so ko baya so. Saboda haka 'yan uwa, wannan ko da ka yi shekara da shekaru da lalata ma harkokinka ko an hana ki aure, a cikin kwana 3 nan kacal Allah zai magance miki matsalanki ko ya magance maka matsalanka cikin yardan Allah da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, kada a yi ƙasa a gwiwa, kuma kada a yi ainihin sa ragwanci a wannan lamari, a ɗauki wannan sirri a yi amfani da shi, za a ga biyan buƙata da izinin Allah. Saboda haka kuma muna abin ga 'yan uwa, wanda ya ga sihiri, an mashi sihiri, abubuwa yayi yayi bai gane ba, to insha Allahu ta'ala zai iya magana, sai a bincika wani irin sihiri aka masa da kuma maganin da za a iya masa da izinin Allah. Saboda haka 'yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, ka a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Masu neman ƙarin bayani suna iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number ko su mana comment. Insha Allahu ta'ala za mu ba su ansa da izinin Allah. To da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu a ɗauke da wani sirri mai albarka. Ma'assalam.